To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labaran Fara'a TV na wannan rana. Amma da farko ga muhimman kanunsu. Kotu ta ba da umarnin kamo jarumin fim na Hausa Sadiq Sani Sadiq. Sojoji sun kashe 'yan Boko Haram da mayaƙan ISWAP da dama a jihar Yobe. An kama matasa bisa zargin kashe mace don yin tsafi da ita a jihar Osun. A fagen wasanni kuma za ku ji cewar Everton ta naɗa Frank Lampard a matsayin sabon kocinta. To yanzu kuma ga cikakkun labaran, ni ne Ashiru Lol na goma. Kotun Shari'ar Musulunci da ke Hotoro masallacin Juma'a a jihar Kano ta bayar da umarnin kamo mata jarumin wasan Hausa Sadiq Sani Sadiq. Daily Nigerian Hausa ta jiyo cewa wani mai shirya fina-finai Aliyu Muhammad Hannas shine ya shigar da ƙarar a gaban kotun, inda yake korafin cewa ya baiwa jarumin kuɗi domin ya yi masa aikin fim, amma ya ƙi zuwa don yi masa aikin. Mai ƙarar ya kuma wato yi korafin cewa ƙin yin aikin da Sadiq ya yi ya ja masa asara mai yawa. Alƙalin kotun, wato mai shari'a Sagiru Adamu, ya ce Sadiq ya bijirewa umarnin kotu duk da sammacin da aka bashi, tare da liƙe masa sammacin a bangon gidansa, amma ya ƙi halartar zaman kotun. Daga nan sai ya baiwa ɗan sandan kotun umarnin kamo jarumin a duk inda yake zuwa gaban kotun. Kotun ta ce da zarar an kamo jarumin wasan Hausan za a ci gaba da zaman shari'ar, in ji shi. Da yake zantawa da manema labarai, Sadiq ya ce ba mai shari'a wato ba mai shirya fim ɗin ya bashi kuɗin hannu da hannu ba. Sadiq ya ƙara da cewa naira 100,000 aka bashi a matsayin wani ɓangare na kuɗin kwantiragin fim ɗin, inda ya ce shi ba cinye kuɗin ya yi ba, hasali ma bai san ko wane ne mai fim ɗin ba, tunda ba a kai tsaye suka ƙulla yarjejeniya da shi ba. Sojoji sun kashe 'yan Boko Haram da mayaƙan ISWAP da dama a jihar Yobe. Rundunar sojin Najeriya ta ce a ci gaba da yaƙi da take da 'yan ta'adda a yankin arewa maso yammacin wato arewa maso gabashin Najeriya, dakarun bataliya ta 120 da haɗin gwiwar JTF sun kashe 'yan Boko Haram da dama wato da mayaƙan ISWAP masu yawa da safiyar yau wato Asabar, a wani harin kwanton ɓauna da suka yi musu a ƙauyen Ingirbuwa da ke jihar Yobe. A wata sanarwa da rundunar ta wallafa a shafukanta na sada zumunta, rundunar ta ce dakarunta sun kashe mayaka da dama tare da ƙwace makamansu, amma sauran bayanai kan abin da ya faru za su biyo baya. An kama matasa bisa zargin kashe mace don yin tsafi da ita a jihar Ogun. 'Yan sanda a jihar Ogun da ke kudancin Najeriya sun kama wasu matasa uku da ake zargi da kashe wata mace domin yin tsafi da ita. Kakakin 'yan sanda na jihar Abimbola Oyeyemi shine ya tabbatar da kama waɗanda ake zargin a Abeokuta. Ya ce waɗanda ake zargin 'yan shekaru 17 ne zuwa 20, an kuma kama su ne da safiyar ranar 29 ga watan Janairu, biyo bayan koken da aka shigar a hedikwatar 'yan sanda da ke yankin wato Adatan a babban birnin jihar. Shugaban ƙauyen da suka fito ya ce an ga matasan suna ƙona wasu abubuwa da suka yi kama da kanun mutane a wajen wata shara a garin. Biyo bayan bayanin da muka samu, Abiodun Sallau da ke jagorantar ofishin wato Adatan ya ja gaba aka kamo waɗannan matasa, wato na hudun kuma wanda saurayin matashiyar ne ya tsere, in ji Oyeyemi. Ya kuma ƙara da cewa bayan tambayoyi da aka yi wa waɗanda ake zargi, sun amsa cewa abin da suke ƙonawa kan matashiyar ce da saurayinta kuma abokinsu ya tsere. To a fagen wasanni kuma, ƙungiyar Everton ta baiwa tsohon wato ɗan ƙwallon tawagar Ingila Frank Lampard aikin horar da ita. Lampard mai shekara 43 bai da aiki a shekara ɗaya kenan tun bayan da Chelsea ta sallame shi a Janairu bayan wata 18 da ya horar a wato a Stamford Bridge. Everton ta sake ganawa da Vitor Pereira wato Pereira.
Da kuma mai aikin riƙon ƙwarya Duncan wato Ferguson a karo biyu don zaɓar ɗaya daga ciki, amma ranar Juma'a ƙungiyar ta sanar da naɗa Lampard. An kori Rafa Benitez ne daga jan ragamar ƙungiyar bayan da ya ci wasa ɗaya daga 13 da ya fafata a baya-bayan nan. To, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin labaran na wannan rana. A madadin jami'an da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma, nake cewa da ku mu kasance lafiya. To yanzu.